Labaran za ku ji cewa jirgin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tashi daga babban birnin tarayya Abuja zuwa Amurka domin halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. A kuma labaran za ku ji cewa an ayyana jam'iyya mai mulki a matsayin wadda ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kwara. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa akalla mutane 51 sun riga mu gidan gaskiya a wata fashewar tukunyar gas a wurin haƙar ma'adanai a gabashin Iran. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 23 ga watan Satumba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima jirginsa ya tashi zuwa Amurka don halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 da za a gudanar a birnin Washington. Cikin wata sanarwa da mai taimakawa Shettima na musamman kan yaɗa labarai da sadarwa Stanley Nkwocha ya fitar, ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ne ya umarci mataimakin nasa ya wakilce shi a taron. Kashim zai jagoranci tawagar ƙasar nan a babban taron, yayin da shugaba Tinubu zai mai da hankali kan wasu al'amuran da ke damun ƙasar nan, kamar yadda sanarwa ta yi ƙarin haske. Ana sa ran Shettima zai gabatar da jawabi a wajen taron, sannan ya jagoranci jerin tattaunawar gefen taron domin ƙulla yarjejeniyar alaƙa tsakanin ƙasashe. Gwamnatin jihar Adamawa ta tabbatar da mutuwar akalla mutane 12 sakamakon kamuwa da cutar amai da gudawa a jihar. Kwamishinan lafiya na jihar ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Ya bayyana cewa akalla mutane 50 ne ake zargin sun kamu da cutar, yayin da aka tabbatar da mutane 30 na ɗauke da cutar. Kwamishinan lafiyan ya bayyana cewa mutum shida sun mutu a asibitin, yayin da wasu shida suka mutu a gida. Mutane 308 ne aka kwantar a asibiti sakamakon kamuwa da cutar kwalara, inda aka sallami 244 bayan samun lafiya. Mazauna yankin da ke gaɓar kogin Benue a jihar Taraba sun fara ƙauracewa gidajensu tare da kwashe amfanin gonakinsu. Wani mazaunin garin da ke gaɓar kogin Benue, Jalo Ibi, ya shaida manema labarai cewa wasu waɗanda gidajensu ke gab da gaɓar kogin a garin sun fara kwashe kayayyakinsu daga gidajensu domin kaucewa ɓarnar ambaliyar ruwa. Ya ce kogin Benue a garin Ibi ya soma cika da ruwa a sanadiyyar sako ruwan da aka yi daga madatsar ruwa ta Lagdo da ke ƙasar Kamaru, inda aka fara kwashe amfanin gona, musamman gonakin shinkafa, yayin da mazauna yankunan suka fara kwashe kayayyakinsu suna barin gidajensu. An ayyana jam'iyya mai mulki a ƙasa wato APC a matsayin wadda ta lashe zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar a jihar Kwara a ranar Asabar. A cikin wata sanarwa da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Muhammad Baba Okola ya raba manema labarai a safiyar Lahadi, ta ce jam'iyyar APC mai mulki ta lashe dukkan kujerun shugabannin da na kansiloli na ƙananan hukumomi 16 da kuma gundumomi 193 na jihar. Jam'iyyun siyasa biyar ne suka fafata a zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar a jihar ta Kwara. Daga ƙetare kuma, fashewar tukunyar iskar gas a wurin haƙar ma'adanai a gabashin Iran ta kashe mutane aƙalla 51, kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar ta bayyana a ranar Lahadi. Fiye da mutane 20 ne suka jikkata bayan fashewar tukunyar iskar gas ɗin a kudancin ƙasar Iran. An rawaito cewa fashewar ta afku ne da misalin ƙarfe 9 agogon ƙasar a ranar Asabar, kamar yadda kafofin yaɗa labaran ƙasar suka bayyana. Gwamnan kudancin ƙasar ya ce akwai ma'aikata 69 a wurin lokacin da aka samu fashewar. Har yanzu dai ba a san adadin mutanen da suka rage a raye ba da kuma waɗanda suka maƙale a wurin haƙar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa jirgin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tashi daga babban birnin tarayya Abuja zuwa Amurka domin halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. A kuma labaran kun ji cewa an ayyana jam'iyya mai mulki a matsayin wanda ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kwara. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa akalla mutane 51 ne suka mutu a wata fashewar tukunyar iskar gas a wurin haƙar ma'adanai a gabashin Iran. Ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, labarai da kuma shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.